Da ɗumi-ɗuminsa, rikici ya ɓarke tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da 'Yar Umma. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending, na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna, inda ta fito take ta magana bayan da aka ce za a saki wani faifan bidiyo na tsaraicin 'Yar Umma, inda ta fito take ta defending ɗin 'Yar Umma, inda take magana akan cewar fa da wanda ya ce zai fito da bidiyon da uwar wanda ya fito da bidiyon duk ta haɗa ta ci gidansu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
So 'Yar Umma ta yi wani bidiyo tana cewa akwai wasu suna so su cire tsiraicin ta, bla bla bla. So mutane a comment section, they were like, saboda bata kira suna ba, suna cewa Sayyada Sadiya Haruna, Sayyada Sadiya Haruna. Suna ta ɗaukar alhakina. Amma ba zan bar ku ku tafi a banza ba. Duk mutumin da ya kama sunana a wannan comment section ɗin nan, ga naku. Okay, let me go back to what I'm saying. Sai ta zo ta yi bidiyo kuma sai ta kama suna. Sunan wa'inda ta kama su ne Maryuda da kuma Khadija Dotudo. To ni tun kafin Khadija ta fara harkan siyasa, ta san wani Seyi Tinubu, ku ganta da arzikinta. Ni na san Khadija, Khadija ta san ni. I've never post her ko in zo in, saboda akwai kawaye na na private, akwai kuma na 'yan media. So Khadija mace ce mai mutunci, magana ta domin Allah. Maryuda still mace ce mai mutunci. Kun zo kuna mu'amala da 'Yar Umma. 'Yar Umma, duk abin da za mu yi da ni da ke da masu kallon bidiyon nan, duka mu ji tsoron Allah. Ke kin san ko ke wace ce? Yi mana. Kuma waɗanda kuke wannan mu'amalan sun san ko ke wace ce. Waɗannan mutane biyu, Maryuda da Khadija, ba su fa kawo zancen social media ba. Ke da kanki kika kawo zancen social media. Amma kin san me ya bani haushi a wannan zancen? Me yasa baki fere biri da usiya ba? Ni ina so idan mutum zai sha giya, mutum ya sha giya ta dubu. Shine shan giya. Babu babba ko ƙarami a zunubi. Kawai in za ka yi kai, in ba za ka yi ba ka bari. Wayannan mutanen biyu zan iya in ce ba a ma san su a media ba. Ba wai ba sa yi ba, suna yi. Amma ke aka fi sani. Ba su kawo ba, me yasa ke kika kawo zancen media? Sannan da kika kawo zancen media, me yasa baki fere komai ba? Baki fere biri da usiya ba from A to Z? Are you understanding inda kika dosa? Idan na tausayawa ne, al'umma su tausaya miki. Idan na addu'a ne, a miki addu'a. Dukkan ku ba kawaye na ba. Khadija ce kaɗai da Maryuda. Su ma na san su ta ɓangaren abin kirki ne, ba ta ɓangaren bale jaɓu ba. Ke 'Yar Umma, what are you trying to prove to the world? Kar ki manta fa, masu kallon mu ba jahilai ba ne. Akwai jahilan, ban ce babu ba. Amma akwai masu ilimi da ba sa liking, ba sa comment, ba sa sharing, ba sa komi, amma suna kallon duk movement mu. What are you trying to prove to the world? Bana goyon bayan ki, 'Yar Umma. Bana goyon bayan Maryuda. Bana goyon bayan Khadija. Dukkan ku na san ku faran sani. Faran sani na san ku, amma bana goyon bayan kowa. Na zo ne in faɗa ra'ayina. Kina ƙoƙarin cewa you people were together before, amma yanzu suna so su gan bayan ki, suna zancen maganan tsiraici waye. Idan kin yi ƙoƙari fa ki ɓata Maryuda da Khadija, kar ki manta abokin ɓarawo ɓarawo ne. Abin da nake so ki sani a nan kenan. Wannan abin da kika yi does not make sense at all. Bringing this matter to social media, it does not make sense. Na farko, ba a cire tsiraicin ki in ba. What are you trying to prove to the world? Abin da kuke yi kenan da kawayenki, ba ma harkan kuɗi ba ko irin Na tura kuɗi na a China. Zaki ce min ban tura miliyan 150 ba a account ɗinki? A'a, maganan tsiraici. What are you trying to prove, my sister? Me kike ƙoƙarin gaya wa? Oh fuck. In ji Regina Daniel, type shit. Da ke yar Umma da Maryuda da Khadija, ku je ku shirya kanku a bayan fage. If not, yar Umma, ki sauke wa'annan bidiyon ki. In kuma ba za ki sauke bidiyon ki ba, za ki yi ƙoƙarin dragging ɗinsu su biyu. Ni na san story in from A to Z, zan kawo sai in TikTok su yi judging. Zan kawo labarin from A to Z with full evidence, saboda yanzu a media duk abin da zaka faɗa sai ka kawo evidence. So I have the evidence. To sai a gan dukkan ku in ko mutanen kirki ne ko mutanen ƙwarai. I'm just advising you. Nobody forced me to do this video. Kaf cikin ku kuma babu wanda za ta bani komai, ku kun sani. Amma shawara nake baku, da ke yar Umma da Maryuda da Khadija, ku je ku shirya junanku a bayan fage. Sannan yar Umma, ki sauke wa'annan bidiyon. In kuma ba za ki sauke bidiyon ba, kina so a ci gaba da case ɗin. Su Maryuda ba sa wannan bidiyon da Khadija. Amma ni zan kawo komai in details. Zan kawo komai from A to Z. Shebi you want social media to judge, and let them judge now. Because babu jahilai. Ya zan zo kawai in kafa kyamara, ni na rabu da iyaye na lafiya, ina zama da iyaye na lafiya, babu wanda zai gan bayana. Wallahi na ce Allah waye. A'a. Ina da followers masu bi na. People will be like, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyida Sadiya Haruna, who is that? Who is that Olori Buruku that want to see your back?" Type shit. It does not make sense at all. In za ki sha giya, ki sha ta dubu. Me ya faru? Ya aka yi kuka haɗu? Me ya ka zancen maganan saraici? Labarin babu daɗin ji, gwamma a yi close case. Masu kuma tagging ɗina a wancan comment section na Ogugo kiwuna. Me hana ni da zancen maganan tsiraici? Ni ku bar ni a tallan manpower. In ka zage ni yar iska akan sana'ata, in akwai sunan da yafi yar iska ma ka zage ni, I go answer with my full chest. Amma count me out a cikin maganan tsiraici, maganan bashin kuɗi. Kun taɓa jin an yi wannan case da ni? Case ɗin tsiraici, cin bashi, ko faɗa da customers, ko mutum ya tura min kuɗi ba. Count me out a cikin wannan faɗan. Ba na yi. So that's my advice to you guys. In wacce ta ji haushi na kuma, tap shit. Dukkanmu da ku da masu kallon mu, mu ji tsoron Allah. Duniyan nan babu komai a ciki. Babu komai a ciki. Yau mu ne, gobe ba mu bane. Dukkan ku mata ne wa'inda babu wanda bai haifa ba a cikin ku. Sannan Khadija tana da aure. Even you yourself, yar Umma, ke in ma kina da aure. Maryuda C tana da aure, ni mai yin maganan ina da aure. So what are you trying to prove, yar Umma? Hmm? It does not make sense, this thing. Think, okay? Duk wanda ya zage Khadija a wannan comment section ko ya zage Maryuda, ke ma za a haɗa a zaga. Abokin ɓarawo ɓarawo ne. You cannot come here and say they are not your friends. Of course they are your friends. So mu ji tsoron Allah. That's all I can say. Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu, Annabi ya sanda zo mu ya karɓa bakoncin mu. Light and love to everyone around me. Bye bye.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarin. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Sayyada Sadiya Haruna ta fito take kare 'yar Umma bisa ko kuma dai bayan da aka hangi wani bidiyo na wata baiwar Allah wanda ba a san daga ina take ba, inda ta fito ta ce za ta saki faifan bidiyo na tsaraicin 'yar Umma.
Inda aka haka ne dai ita Sayyada Sadiya Haruna ta fito take magana akan cewar wallahi ba wani shege, domin kuwa duk wanda ya sake fa ya saki wannan faifan bidiyo, balle ma an san ma ba ta da shi ko kuma dai ba taɓa yi ba, to don haka ma ko a jikinsu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,